Saboda haka rahamar Allah ba a taƙaita ta ga wasu mutane ba. Amma shi Allah da yake ya ƙaddara a lahira kafiri ba shi da rabo, sai ya ba shi damar duniyar. Wato babu mutumin da ke da wauta kamar wanda zai dubi ni'imar da kafiri yake cikinta a duniya har ma ya kwatanta da rayuwar mumini. Da yawa musulmai suna faɗin haka, ai kafirai sun ci gaba. La, Allah shi ya ba su ci gaba. Allah shi ya ba su ci gaba da ƙere-ƙere da duk abin da suke. Amma kar ka manta, lahira ba su da rabo. Adalcin Allah ne bari ya ba su a duniya, a can lahira wuta ce. Kai kuwa mumini, babban abin da zai sa ka samu rabo mai girma shine haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Saboda haka sai Allah ya kuntata rayuwar muminai a duniya, ya kuntata rayuwarsu. Yanzu in ka dubi duniya, inda aka fi wahala sassan musulmai ne, da yaƙi da talauci da musiba da fitina, yankin musulmai ne. Wannan jarabawa ce ta Allah domin me? A lahira ladan da za su samu ba shi da hisabi. So a nan shi ne manzon Allah yake ce masa waɗancan mutane an gaggauta musu ni'imarsu a nan duniya ne. Kaga manzon Allah sai ya karantar da mu wani fiqihu. Fiqihu dan kaga kafiri cikin daula kada ya burge.